Su abin da suke kallo ba wai su ce mu, sai su ce ai shi Anas dan Malik da Malik ibn Sa'sa'ata, sai su ce samsam babu ma waɗansu mutane masu wannan suna, sai su kore Anas dan Malik. Duk hidimar da ya gidan manzo Allah, sai ka ji mutum ya buɗe baki ya ce wai waɗansu ce a akwai Anas kin, amma yaro ne, bi isa bai san wannan labarin. Waɗansu ka ji ba suke ta shi ai Anas kin an ce yaro ne aka kashi gidan manzo Allah, bi isa bai gane wannan abu. Waɗansu kuma ce babu ma Anas kin, sai su ce Malik ibn Sa'sa'ata, wanda su ne shigo na kissan Isra'i da Mi'raj, sai su ce babu shi, sai su ce babu shi. Eh, waɗansu ce ai shi Malik ibn Sa'sa'ata hadisin shi ba ɗaya ne, wannan hadisin na Isra'i da Miraji, banda wannan ba shi hadisi. Sai su ce to tun da ba shi hadisi banda wannan, ya ma za a yi a da shi? To shi ko Imamu Muslim ya rubuta littafi Al-Mufridat wal Hudat. Imamu Malik ya rubuta ban shi kuma kafin ma Malik ya zo akwai malamai da yawa sun yi al-Hudat, akwai wanda sun yi al-Mufridat. Abinda ake nufi al-Mufridat, littattafai ne aka rubuta su aka wallafa dan me? Dan kawo mutane masu hadisai daidai, masu hadisai daidai. Daga cikin sahabbai aka tattara mutane masu hadisai daidai. Manzon Allah iya da bare guda biyar, amma dukkan su hadisan da daidai. Bara ne a gidan manzon Allah, bara ne a gidan manzon Allah, mutum biyar bare daga cikin manzon Allah, dukkan su hadisan da daidai. To wannan hanyar suke biyan ce wai shi Maliku kenan banda wannan kissar ina aka taba samun wani hadisi nashi? Kuma alhali ba haka ba ne ba. A iya da wani hadisin da yake maganar dabino, hadisin dabino na Kaibara, ka iya tuno shi?
A cikin waɗannan.
A cikin akwai shi cikin wannan malik hadisin Wanda ya ce a maganar zakka ne kawo shi, wanda yake cewa haka yake, a zakka ne ko manzo Allah mai tambaya.
wanda ya abin nan.
To wannan hadisin Maliku bin Sa'sa'ata shine marwacin hadisin. Dabinan kai bar haka yake?
Tabbas an yi.
Ko an yi shi ya ce dabinan kai bar haka yake? Yawwa, ba gani? To banda wannan iya daga cikin alhuda, wato alhuda akwai almufridat. Almufridat su ne masu ɗaiɗai. Alhuda duka su malamai sun yi wanda ko wanda haka haka insha Allah. To zai za mu tashi akan hadisi na nawa?